Wannan addu'a ce shamila.
Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan yayi ma gawa sallah, ya kulu, yana cewa: Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina. Allahumma, imana ya Allah, ighfir li hayyina, ka gafarta ma rayayyun cikin mu, waɗanda suke raye, Allah da Allah
ka musu. Wa mayyitina, haka nan ka gafarta wa mamata cikin mu. Wa shahidina, da wanda yake halarce, Allah ka gafarta masa a wannan wuri. Wa ghaibina, da wanda ma bai nan, Allah ka gafarta masa. Wa saghirina, da kuma ainihin wato ƙarami daga cikin mu, ma'ana ƙananan cikin mu kenan. Wa kabirina, haka nan kuma babba daga cikin mu. Wannan addu'a ce shamila, ya nema wa mamata, rayayyu, mahalarta da ma waɗanda ba su nan, da ƙanana da manya, duk ya nema musu gafara. Wa zakarina wa unsana, wa zakarana, mazajen cikinmu, wa unsana, da kuma ainihin wato matayenmu. Allahumma man ahyaytahu minna, ya Allah, duk wanda ka ci gaba da raya shi daga cikinmu, ka ci gaba da bashi aron rayuwa, fa ahyihi ala islam, to Allah ka raya shi kan turba ta musulunci. Wa man tawaffaytahu minna, wanda kuma ka anshi rayuwarsa daga cikinmu, fa tawaffahu ala al-iman, Allah ka anshi rayuwarsa kan imani, ma'ana ka sa ya mutu mutuwa imani. Allahumma la tahrimna ajra, ya Allah kada ka haramta mana ladan da ake samu dan an tsaya ma wannan ainihin mama, an tsaya ma gawa ko kuma mamaci. Wala tudillana ba'da, kuma Allah kada ka sa mu bata bayan ainihin wato rashin wannan da muka yi, domin shi mutuwa wa'azi ne kuma faɗakarwa ne, musamman in na kusa da kai ne, za ka ga jikinka ya ansa sosai, jiki ya sanyi. To amma ba mamaki bayan lokaci ba kuma ainihin ya mace da wannan ya shiga da ainihin da bauniyarsa. Shida Allah kada ka samu mace mai zanto wannan ya zama wa'azi na gare mu, kuma sanadi ne na ainihin ne shiriya, ba kuma na ainihin bacewa ba. To duk waɗannan addu'o'in Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin su idan ya tsaya ma ainihin gawa yana masalla. Wannan hadisi rawahu Muslim wal arba'a. An fahimta? Yalla mu je hadisi na gaba.